Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 23. To a shagari Bintu kamar yadda ta saba zuwa ɗaukan karatu a lokacin da take gida. Haka ta shirya zuwa islamiyan su. Sai dai ta samu yawanci 'yan matan da suke karatu tare sun yi aure a lokacin. Dan ƙauye ba su bari yarinya ta girma sosai suke mata aure. Malamin nasa ya farin ciki daga nan haziƙar ɗaliban shi ta dawo kuma bata watsar da karatunta ba dan ta je birni. Ta so ta fara inda ta tsaya da karatu a gurin shi malam, amma kuma da ta fara biya sai ya ji ta wuce tsammanin shi. Don haka ya ce ta ɗauka inda take a can birni, da haka yasa ta ci gaba don ta sauka bita kawai take yanzu. Gan duk idan sauran ɗalibai yana kanta kuma suna sauraron yadda sabon salon karatunta yake fita. Duk sai sha'awar ta ya kama su, nan suke zuwa wai ta koya musu yadda take fitar da harfa cikin kara harshe. Nan fa samarin ƙauyen masu jin sun isa suka fara kawo kansu gare ta da sunan sun gani suna so. Ita ko mama ta ba matar ubanta tunda ta kyalle ido ta ga kyan kayan mahaifiyar Bintu da mace ta bata, ta sa a ranta cewa su take so. Bayan nata da aka kama mata da yaranta duk sai da mace ta ba kowansu tsaraban da za ta ba su in ta zo. Haka ta bawa ta sa Bintu da mahaifinta gaba da masifar kan lalle sai dai ta ɗauki turmin wajen innata da aka ba da na kai mata. Har abin ya so ya kasa ɓanne tsakaninta da mijin nata, wato mahaifin Bintu. Don haka Bintu ta tsiri tafiya garin da mahaifiyar take babu shi don ta bawa sai faɗa take yi wai bayan ta gama wahala da ita yanzu an ga daɗi ya zo shine za ta ci ta san uwarta. Bintu dai murmushi kawai ta tana haɗa kayanta tare da tunanin yadda za ta zauna gidan da wannan masifaffen matar mahaifin nata kullum. Ta haɗa da ɗan abin da ta san tana so tana buƙata a cikin kayan ta fito tare da yi musu sallama ta tafi abinta ba don ta tashi zuwa ɗin ba. Ganta kawai mahaifiyarta ta yi a baza ta rabanta da ita tun tana aji 4 na firamare bata sake zuwa ba don mai gidan nata bai da daɗi ko kaɗan. Bai son ya ga Bintu ta zo wajen uwarta. Da ya ta zo ya shiga fitina kenan da mita shi bai son zuwanta, tana zuwa tana hure mata kunne don ta koma gidan mahaifinta. Ta samu mahaifiyarta da tsohon ciki a jikinta kuma yana bata wahala, don haka tun zuwanta bata huta ba. Da mai gidanta ya dawo ya ga daga kasuwan ƙauye ya samu Bintu ta zo ya dan fara ɗaure fuskar shi. Sai da ya ga abin arzikin da ta zo musu da shi don har shi ma ya samu shadda yadi 10. Shi ne har ya dan saki fuskar shi ya zo har ɗakin su fuska a sake yana cewa a'a Bintu, har da tsaraba muka samu haka mai yawa. Har na tambaya ko ta ci abinci da ta zo nan dai ya ƙaraci surutun shi. Ita dai Bintu kai kai ta gyaɗa mishi har ya fita. To a shigar tun da safe Bintu ta tashi ta gyara ko ina na gidan. Nan gidan ya koma wani fes da shi. Sai zuwa rana ta fahimci ko abinci ba su da shi a gidan, nan ta saka katon hijab ɗinta har ƙasa ta fita can sai ga ta da kayan cefane niki-niki mai mashin ya kawo ta gidan. Bata tsaya ba ta girka musu abinci suka zauna ita da ƴan ƙannenta suka ci suka ƙoshi har da mahaifiyarta da ke auren wahala. Mai gidan sai zuwa rana ya dawo yana ƴan kame-kame shi wai tunda ya fita ko sisi bai samu ba. Sai da ɗan fura da aka bashi da nono ya ce a dama mashi. Matar shi ta miƙe da ƙyar ta shiga kicin sai ga ta ɗauke da kwanon abinci yana mamaki na ta samu kuɗi har ta yi musu girki. Bayan ta ajiye yake tambayar ta dan ya zaci ta ciwo mashi bashi ne don ɗiyarta ta zo ta girka musu abinci. Matar ta ce mashi yarinya ce ta sayo ta girka mana. Nan ya washe baki yana buɗe kwanon zai tozali da shinkafa da miya har da nama a ciki. Ya shiga ci yana saka Bintu albarka tare da kai lomar abinci bakin shi. Bintu da ke ɗaki tausayin mahaifiyarta ya kama ta don ta san wannan sususun mijin nata bai ajiye komai ba sai bakin shaye-shayen da yake yi kawai. A batun bata da wayo yake yi haka har yanzu da ta girma ta same shi a haka nan. Dalilin da yasa kenan take matuƙar tausayawa miji akan shaye-shayen da ɗanta yake don ta san mugun abu ne, mawuyacin abu ne mutum ya daina shi a rayuwar shi. Da yamma sai gashi da ɗan ƙunshin shi a leda yana wangala baki yana faɗin ina diyata ne gashi na siyo mata ɗan abin mu na ƙauye ta ci don na san can birni ba su samun shi. Bintu na jin haka ta fito daga ɗaki tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta tana cewa gani baba. Ya miƙa mata leda ta karɓa ba tare da ta san abin da ke cikin leda ba. Yana faɗin ki gyara ki ci, abin marmari ne gare ku. Ta ɗauko kwanon ta buɗe ledan zogale ne da rogo da faffe da zafin shi ya sayo mata har da ƙuliƙulin da za ta gyara shi ya haɗo mata. Bintu ta zauna ta gyara ta soma ta samu wani kwanon silba na miya ta zuba mishi a zatanta ma ba zai karɓa ba sai gashi ya karɓa har ya riga su cinyewa ma. Sai faman santa yake zuba sosai ta ji daɗin ganyen don ta daɗe ta bata ci ganye ba haka mai yawa ba. Kamar yadda ta yi musu girkin rana haka ta girka musu na dare inda ta yi tuwon garin masara da ta sayo da miyar kuka ya ji daddawa da kayan yaji sai kamshi ke tashi ciki. Haka ta zauna gidan mahaifiyarta don ya fi mata daɗin zama. Gidan mahaifinta da matar ubanta ke saka ta gaba da fitina, ƙyashi, kishi da hasada duk ta tsangwama mata da shi. Satin ta biyu a ƙauyen ba ta fita ko ina, kullum tana gida da ƴan ƙannenta suna hira ko tana koya musu karatu.
Ranar da mahaifiyarta ta matsa mata akan ta je ta fita ta je gidan yan uwanta su gaisa. Ba dan Bintu ta so ba ta shirya tare da 'yan ƙannenta mata biyu suka fita zuwa gidajen dangin nasu. Suna gabda za su dawo ne suka haɗu da wani matashi da ganin shi kasan boko ne, kasan bako ne a garin, ko kuma dai ya zo ne ba a nan yake da zama ba. Saboda yanayin shigar jikin shi da suturar shi ya bambanta da na mutanen da yake tare da su a gurin. Tunda su Bintu suka tunkaro inda mutumin yake kanta duk da katon hijab ɗin da ke jikinta bai hana shi kallon ta ba. Sun kawo daidai inda suke, Bintu ta musu ina wuni, gaba ɗaya suka amsa cikin washe baki. A hankali mutumin ya tambayi wanda suke tare, wannan a garin nan take kuwa? Har za su wuce sai ɗayan mutum ya ce wa ɗayar ƙanwar Bintu, a'a DJ, baƙon kuka ne? Yarinyar ta tsara tana cewa eh, yayanmu ne daga birni ta zo. Su dai suka wuce zuwa gidan da inna ta tsara musu su tafi su kai Bintu ta gaida su. A gaje suka da gida lokacin yamma ta yi, ko ga yamma ta gashi ko sallah ba ta yi ba, sallar la'asar ba, don haka ta surubuta ta nufi wurin alwala don kada lokaci ya shige. Inda ta idar da sallah tana zaune mahaifiyar take tambayan ta a kawo mata abinci ne, ta ce sun ƙoshi ta sha fura a gidan kakanta. Sai ga yaro yana sallama ya ce wai an ce ana sallama da baƙuwar gidan nan. Bintu da ke ɗaki yaron ta ce ai ka ji matsalar wallahi, shi yasa bana son fita ko ina wallahi. Bata so fita ba amma mahaifiyar ta takura mata akan sai ta fita. Ba dan ta so baka ta shirya ta fita cikin ƙaton hijab ɗinta kamar kullum. Wannan mutumin ta gani a cikin gari ɗazun shine tsaye a ƙofar gidan nasu, ya jingina jikin shi da motar shi baƙa Henix. Yana ɗan kaɗa makullin motar da ke hannun shi a hankali, yana ganin fitowar ta ya ɗan faɗaɗa murmushin shi. Yana cewa barka da fitowa gimbiya, sai kika gani kwatsam ƙofar gidanku ko babu tsammani kuma ko? Murmushi ta tana faɗin ina wuni? Yace shaf kin ga na manta ba mu ko gaisa ba ko? Ya kuke a garin kuma? Ta amsa da alhamdulillah. Yace ko da yake na san ke baƙuwa ce a wannan garin don ban san ki a garin namu ba. To ni dai sunana Muhammad Kabir kuma ni haifaffen wannan garin ne, ina aiki ne a Abuja. Ina da mata biyu da yara biyar. Ji haka bin ta ɗauko kai ta ɗan saci kallon shi. Yace yes, ƙwarai kina mamaki ko na yi yaro da tara iyali haka ko? Gashi kuma na gani ina son ƙarawa ta uku ne nan insha Allah idan an yarda mu. Mahaifina shine hakimin wannan garin, ni ne kuma ɗa na uku a gidanmu, don ƴan uwana da kowa na suna garin nan da zama, ni ne kawai Allah kai ni wani nahiyar zama. Ina aiki a Federal House a can Abuja, da fatan kin gamsu da bayani na. Wannan kenan. To zaune take a tsakar ɗakin ta da ta gyara da sunanta wanda babu mai shiga daga ita sai ƙawayenta da kan shigo gidan jefi jefi. Kwalaban kayan shaye-shayen ta ne zube ga su nan a ƙasa, tana ɗan mix ɗin su a cikin wani drinks da ke gabanta. Mahaifiyar ta ce ta shigo cikin ɗakin unexpected ta ji muryarta a bayanta tana faɗin, Raihanatu, ina kika shiga ne haka tun safe banki da gidan nan ne? Daga sama ta ji muryar uwar nata a ɗaki, shigowar uwar bai hana ta abin da take yi ba a lokacin. Idan mahaifiyar kar akan kwalaban maganin da take juya ɗaya bayan ɗaya. Wannan ko menene kike yi haka? Tambayan ta ya koma kan abin da ta ga Raiha ɗin tana yi a zaune, daga ita sai yar farar shimi da ke jikinta. Raiha ta ce cikin rashin damuwa ko tsoro, magani ne nake haɗa na ɗan sha kafin na kwanta. Amma wannan maganin haka masu yawa kamar ba na ciwo ba ne? Raiha ta jiyo tana fesin ɗin uwarta take cewa ba wai na ciwo ba ne ba ko wani abu, kawai dai dan na ji garau ne a raina. Da mamaki mahaifiyar take kallon ta ce ki ji garau da shan wannan abun kwalaban? Raiha ta yi murmushi tana cewa kai ba mama, wannan ai ba komai ba ne, kawai dai muna shan shi ne don ya ƙara mutum lafiya da ƙarfi. Raiha, Raiha, ko dai shaye-shayen da 'yan unguwa suke faɗi akan ki gaskiya ne? Umma, kada ki ɗauki zancen mahasada. A gaskiya hasada ne kawai suke mai irin na mutane da zaran sun ga kana ci gaba a rayuwanka. Tana faɗa haka ta ɗauki kwaf ɗin da ta zuba drinks ɗin a ciki ta kwankwaɗe. Umma na cewa ke ke ke, yanzu Raiha wannan uban maganin zaki ɗora a cikin ki, kina da hankali kuwa Raiha? Haba Umma, relax mana, ba zai mun komai fa dan ba yau na fara sha ba ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Umma take faɗi, yanzu Raiha irin wannan rayuwar da kika zaɓa kanki kenan. Mace da kike shaye-shaye haka, ko a cikin shaye-shayen kuma sai na ga naki yafi ma wanda nake ji ƙarfi. Kawai Raiha ta ce tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye tare da wani jiri da yake ɗaukar ta koma ta zauna. Umma ta ƙara saka salati tare da dafa hannunta biyu tana faɗin na shiga uku ni Lami, yanzu Raiha ashe da gaske kina shaye-shaye? Sai kuka ta juya ta bar ɗakin cikin tashin hankali, ta samu mijinta a ɗaki zaune yana shan shayin da ta haɗa mishi. Ganin matar ta shigo tana kuka ya sa shi saurin cewa me ya faru Lami? Gefen ta samu ta zauna tana cewa malam, ashe zancen da muke ji gaskiya ne akan wannan yarinyar Raiha? Zancen me gaskiya Lami? Ya tambaya cikin son jin abu son jin ba a son zancen da ta zo mishi da shi wanda bai fahimta ba. Ta ce zancen shaye-shayenta da Tanimu ya zo mana da shi mana tana yi ban bincika ba muka haushi da faɗa. Yau sai gashi Allah ya nuna min na gani da idanuwa na. Ta fashi da wani irin kuka cikin tashin hankali. Malam sai lokacin da ya cire hular kanshi bai fara fifita da shi ba a hankali. Yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu ita Raihan abin da take yi kenan.
Har a gidan nan. Ya miƙe cikin sauri ya nufi ɗakin Raiha ɗin inda ya same ta har syrup ɗin ya fara aikin shi a kanta. Kwance take da ita sai ɗan shimin da ke jikinta ta yi ɗaiɗai da ita. Ya ce, ke Raiha, Raiha, da ke fa nake magana, ko baki ji na ne wai? Raiha ta ɗago kai cikin mayen da ya ɗauki caji a jikinta ta ce, haba baba, please ka bar ni, barci nake ji. Inna lillahi yake maimaitawa don ganin abin da idan shi ya gane mashi kan yarsa Raihanatu da ke buge lis a cikin maye. Haka suka kwana cikin tashin hankali a wannan daren don sun kasa rintsa ma. Malam sai faɗi yake, yanzu ashe kallon da mutane shi ya suke min kenan ban sani ba, suna min kallon mutumin da ya kasa tsare tarbiyyar gidan shi, mutumin da bai da kwabo ko ta ce ga iyalin shi, suna min kallon mahaifin yar maye a cikin shiya. Lami ta ce, ni fa malam dama na daɗe ina zargin wayewar yarinyar nan yayi mata yawa. Wannan facalin da take da kuɗi yadda yaran take so, a ina take samun sa haka? Mijin ya ce, bar wannan zancen Lami, yanzu zancen shaye-shayen nan za mu mu ji yaushe ne ta fara shi har girman mata haka. To a shigar Raiha bata tashi da wuri ba sai misalin ƙarfe 9 na safe ta fito daga ɗakin don yunwa ma shi ne ya tashe ta. Dama shi kayan maye haka yake, da zaran ya saki mutum sai ya yi cikin shi tamkar babu ko hanji a cikinsa. Sai ma abin da mutum zai zuba a cikin shi a haukace zai farma duk abincin da ya samu ya ci. Brush tana ƙoƙarin shiga ɗaki ta ji muryar mahaifin nata yana kiran sunanta a lokacin. Ta yi mamaki da ta ga har wannan lokacin bai fita ba kamar yadda ya saba fita tun da farar safiya zuwa sana'ar shi ta aski da yake yi da wanzanci ba. Na'am baba, ta amsa mashi cikin nuna jin wani ɗar da kiran shi don bata san wai ta yi laifi ba. Ta zo ta tsugunna gaban shi tana cewa, gani baba. Wani irin kallo ya watsa mata amma ko a jikinta. Gani baba, ta ƙara maimaita mashi cikin kowane kula da kallon da yake mata a lokacin. Yanzu Raihanatu shaye-shaye kike a rayuwarki ba mu sani ba ashe? Kallon yadda mahaifiyar take cikin wani yanayi da ya ba uwar tsoro sosai don bata san yarinyar ta kai haka ba ma sai yanzu da ta hango abubuwa da dama daga ɗiyar tasu. Baba, ba fa wani abu mai ƙarfi sosai nake sha ba, wanda zai ƙara min ƙarfi ne kawai nake sha, ta faɗa cikin nuna rashin jin tsoro a ranta. Malam bai san lokacin da ya miƙe fara kai mata duka ba, amma Raiha ko gizo ba ta yi ba. Ganin haka ya sa shi samun guri ya zube sai wani zufa ya fara karyo mashi. Raiha ta juya zuwa ɗakin ta babu ko damuwa da yanayin da ta ga uban nata a ciki, sai uwarta da take ta faman rusa kuka wiwi. Wannan kenan. A Abuja an kira manyan ƙwallon da aka ga sun cancanci a kira wasu daga various states ɗin wannan ƙasar. Inda Sadauki ya samu daga Sokoto aka sa shi su su uku suka wakilci jihar tasu ta Sokoto State. An ƙara fahimtar da su wasu abubuwa, ƙara wayar da kai, inda a nan kuma aka yaba wa Sadauki da suka halarci wasan da aka yi a ƙasar Ghana da suka tafi. A nan wasu 'yan wasan suka ƙara sanin su lokacin inda aka yi masu bayani akan za su dawo nan ba da daɗewa don fara wasan da za su shiga ƙasashen duniya yi. Za su dawo gida an ba su kuɗaɗe masu tarin yawa wanda zai amfane su a rayuwarsu. Daga haka suka shirya dawowa gida a jike da su. Ga mata sai wacce mutum ya zaba, amma shi Sadauki duk ba su gaban saboda mace ba ta cikin ra'ayin shi. Gabaki ɗaya bai ma taɓa jin wai son wata mace a ran shi ba. Kuma Allah ya kare shi daga cikin matasa masu sha'awa koyaushe. Shi kawai bai da wani guri sai kawai bai da wani buri kawai sai ta iyayen shi da ƴan uwan shi. Cikin dare suka sauka Sokoto inda ya tashan mota ta kai shi har gida. Daga shi sai yar jakar shi kawai da ya rataya kamar kullum. Ina isa gidan, cikin gidan ya shiga inda ya fara karo da Nafisa kanwar ta ci kwalliya za ta fita. Bata ce da shi kala ba, shi ma bai ce da ita ba, sai ganin da ta bai da niyyar kaucewa a hanya yasa ta dan janye jikinta ta bi bango har ya shige ciki, ita kuma ta fice daga gidan kawai. Ba sabon abu ba ne ba wannan a gare su ba, don in so 10 za su haɗe da Nafisa ba za ta taɓa tanka mashi ba. Maji da ke zaune a falon ta ji shigowar shi da sallama a bakin shi. Cikin fara'a take cewa, kai ka ne a hanya haka dama ashe? Ya murmushi yake cewa, yanzu muka sauka. Ai ba mu jima da isowa garin ba ma. To ya hanya ya kuma taro, da fatan komai babu matsala dai ko? Yace cikin aje jakar shi saman kujera. Komai alhamdulillah Maji, mun same ku lafiya dai ko? Lafiya kalau muke, sai godiya ga Allah. Jin shiru ya sake cewa, ina soyayyen nan suke ne na ji gidan shiru? Maji ta bashi amsa da cewa Amira bata daɗe da shiga gidan su Aisha ba, wai za ta karɓi wasu takardu a wurinta. Ita kuma Maryam tana cikin wai wanka za ta yi. Ya zauna da kyau saman kujera yana faɗin, kai na dai kwaso gajiya wallahi, tun safe ban zauna ba, ban fito ba, muna fitowa kuma muka kamo hanya dan ban iya ƙara kwana a can gaskiya. Shiru bai ji an ce ga abincin shi ba yake cewa, wai na ita wannan yarinya ne, ta zo ta bani abinci mana, yunwa nake ji Maji. Ya faɗa cikin sigar shagwaba da kuma langaba da kanshi saman kujera da yake zaune a kai. Mace ta juya tana faɗin, wa Fatima kake nufi wai kowa? Sunanta kenan? Wannan yarinyar dai nake nufi da take ɗakin nan ko? Fatima kan ta koma gida tunda ta gama exam ɗinta. Dan da tana nan ai kai ma ka san da yanzu ta fito gaida ka kuma ta baka abinci. Amma wayannan sakarkarin ba san wannan ba, ba san abin da ya dace ba, sai faman daƙilar waya kawai suka iya.
Ke Maryam, Maryam fa baki ji yayan kuwa ya dawo ba ne ba? Fito ki bashi abinci don Allah. Sai ga Maryam ɗin ta fito daga ciki da murnar tana faɗin, yayi sanda zuwa, wala ban ji dawowanka ba. Dan suka gaisa da ita yana tambayan ta ya makaranta, ta bashi amsa da alhamdulillah. Ta juya zuwa kicin don ɗauko mishi abinci. Maji ta ce, baka bugo waya kana tafi ba balle a maka girkin ƙwarai. Allah ya sa dai ka iya cin jagwalgwalan nasu dai ma. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.